Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga waɗanda Allah bai ba su dama ta zuwa aikin hajji ba, yana daga cikin babban abin lura musamman a ranar Arfa ɗin nan. Idan Allah ya ba mutum iko, ya yi ƙoƙari mahadumta yana da lafiya, ba tafiya ta uzurin gasken gaske ba, ka azumci wannan rana, sannan kuma ka yi ta'ammali sosai da amfani da lokutan da su kansu alhazai da suka fi mai da hankali wurin ambaton Allah da roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, la'akari da Ubangiji yana saukowa ƙasa ƙasa sosai kusa da bayinsa domin ya ji kukansu, domin ya biya musu buƙata. Hakika kamar ga waɗanda Allah bai ba su iko suka samu damar tafiya ƙasa mai tsarki ba domin sauke aikin farali, su fi ta'ammuli daga lokacin za a ce maka rana ta yi zawali, daga a ce misali 12 rana, wanda mu 12 kamar a Najeriya ya yi daidai da ƙarfe 2 a ƙasa mai tsarki ga waɗanda suke alhazanmu da suke a filin Arfat. To wannan lokacin nan har a ce maka bayan la'asar, wanda bayan la'asar ɗinmu a Maka wuraren 6 kenan, 6 kenan, wanda suna daga cikin lokuta masu tsadan gaske, daga lokacin da a ce maka azahar ta yi har zuwa lokacin da za a ce maka rana ta faɗi. To lokacin da rana take faɗuwa a ƙasa mai tsarki a Saudi Arabia, a ce wurin shida, shida da rabi, shine kamar 4:30 a irin na Najeriya da Nijar da ƙasashen da muka yi daidaito da su a yanayi na lokuta. To gaskiyar magana, daga wannan lokaci da za a ce maka rana ta yi zawali mu a wurarenmu, to yana da kyau mutum ya fuskanci ambaton Allah, ya fuskanci yawaita roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, ya yi amfani da wannan daman domin ba za ta sake maimaituwa ba sai idan Allah ya maka tsawon kwana ta yadda za ka ga wata shekara haka samu irin wannan yanayi. Wannan yana daga cikin abin lura da nace bari mu ankarar da mutane cewa lalle a ci ribar wannan lokaci, musamman in ma ka yi jinkiri a ce daga sallar azahar har zuwa bayan la'asar zuwa 4:30, gaskiya lokaci ne mai darajar gaske da ya kamata mutum fuskance shi da roƙon Allah da ambatan Allah da duk abin da ka sani na neman kusanci da Ubangiji. Insha Allah ta'ala idan aka yi haka za a dace da lokuta mafiya daraja. Kuma mun riga mun sani dukkan lokutan salloli na farilla lokuta ne da Allah subhanahu wataala yake karɓa addu'o'in mu bayi, addu'o'in da muke a cikin sallolinmu ne da kuma wajen sallolinmu. Tare da fatar Allah ya sa mu yi sallah lafiya kuma Allah ya karɓa mana. Assalamu alaika ya Rasulallah.